Iya canza waɗannan shugabanni da yawa cewa suna da dama su yi magana kafin lokacin zaɓe, amma in zaɓe ya yawa, kowa ya san cewa waɗannan malaman ba su da ƙarfin da za su iya tirsasa gwamna ko shugaban ƙasa ya yi abin da suke so. Wannan wani abu ne na da yake kowa ya riga ya sani a Najeriya. Da haka ba zai zama abin zargi ba dan malamai sun ki fitowa su ce a yi zanga-zanga. Iya abin da za su iya yi, su gaya wa malaman nan, su gaya ma shugabannin nan gaskiya, wanda kuma malaman nan suna iya yi. Ba a fi sati 4 ba, shugabanmu na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, Sheikh Abdullahi Bala Lau, Tinubu ya zo har masallacinmu na fedar na Abuja, wato ainihin na headquarter, ya yi sallah. Bayan ya yi sallah, shugaba ya gaya mai gaskiya, shugaba ya faɗa da Hausa, ya faɗa mai da Turanci, duk da ya kamata ya ji sai da shugaba ya isar mai da saƙo, da irin halin da 'yan ƙasa suke ciki duka sai da ya isar da saƙo. To kaga shi malamai suna iya yin su, kuma da yawa malaman nan suna samun damar da suke isar da saƙonni ta hanyar da ya kamata su isar, amma duba ba a gani. To ban san dalilin da shi su Sharfaddin suke son sai sun zubar da mutuncin malamai ba, sai sun fito sun nuna malamai sun gaza, sannan su kuma su daga darajar su. Sannan yanzu in ba renin wayo ba, abinda malaman addini suka sa ku ne yan arewa mu harka za ku iya yin shi, wannan ba zai yiwu ba. Sannan kuna sukar cewa wai malamai suna shiga harkokin siyasa, wai malami dan siyasa, dan demokuraɗiyya, dan kaza. Shin yanzu so kake in malami bai shiga harkar siyasa ba, jahilai kuke so a bari su shiga harkar siyasa? Sannan ko kuma kuna nufin a bar ku ku kaɗai ku shiga harkar siyasa? In malami ya je ya ga gwamna ko ya je ya ga shugaban ƙasa ya samu alheri, baƙin ciki kuke da abin da ya je ya samu, ko kuma yana da alaka da gwamna? Ku me yasa kuke da alaka da gwamnoni? Me yasa kuke alaka? Ku kun yadda ku duniya ku an halatta muku ku je ku zama da gwamnoni, ku je ku zama da sanatoci, ku je ku zama da duk wasu manya. Ku halan ne a gare ku, kuke yawo jiha jiha, kuke zaunawa da su, kuna mitin da su, kuna tattaunawa da su, amma malamin addini ne bai halatta shi ya shiga siyasa ya je ya ga gwamna ya zauna da shi ba? Dan haka wannan tunani naku ya kamata kuma ku farka. Muna kira kuma yan arewa ku farka, ya kamata ku farka kuma ku yi hattara. Duk duniya babu wani mutum mai daraja a faɗin al'ummar duniya irin malamai. Duk da ake gani duniya ta lalace, al'umma ta lalace, har yau babu wasu mutane da suka kai darajar waɗannan wato ainihin malaman. Kiranmu na ƙarshe, bayan ku akwai waɗanda muna kallo su ma a social media suna suka ga malamai, musamman waɗanda suke kira akan a zo a yi sulhu da 'yan ta'adda, wanda wannan ba mai mu kaɗai ba, malamai kaɗai suke kira akan a yi sulhu da waɗannan 'yan ta'addan ba, amma dai akwai malaman da sun fi shahara, sun fi yin suna da kira akan a zo a yi sulhu. Me yasa ake kira a yi sulhu ɗin nan? Shi totally ana yin sulhu saboda sulhu alkhairi ne a cikin sa, babu sharri ga baki ɗayansa. Sulhu da ake magana ba wai ana yin maganar sulhu bane dan cewa mun gamsu cewa ba za a abin nan cewa wai sulhun a tsaya a yi kaza. Abin da muke cewa a yi sulhu na gaskiya. Malami dan yana da ra'ayin a zo a yi sulhu, ko kuma wani na da ra'ayin kar a yi sulhu, ba zai zama shi ma abin a zo ana zagin malami ba. Wanda yake da ra'ayin a fito a yi sulhu, a bar shi ya bayyana ra'ayinsa da fahimtarsa. Akwai wanda suke ta magana ya kamata wai a ɗau mataki akan malaman da suke yawan yin magana akan tsaro. To zaka kalli maganar su ne, shin maganar su tana haifar da zaman lafiya, tana taimakawa zaman lafiyar ƙasar ne, ko tana taimakawa wajen rugujewar ƙasar ne? Ni na tabbatar da maganar da suke akan abin da ya shafi tsaro, ko in ce maganar da muke akan abubuwan da suka shafi tsaro, inda taimakawa take wajen lalacewar tsaro da ruguza tsaro da rushewar ƙasar, wallahi da yanzu an dakatar. Amma da yake maganganun suna taimakawa ne wajen samun zaman lafiya. Bahaushe ya ce faɗan da ya fi ƙarfinka sai ka mayar da shi wasa. Shekara da shekaru ana cewa ana yaƙar waɗannan mutanen, amma har yanzu ba mu ga me aka yi na yaƙin ba. Amma sulhun nan da aka yi wasu gurare, wasu ƙauyakun da suka yi sulhu isu isu ma gwamnati bata shiga ciki ba. Mun ga natija, mun ga amfanin sulhun da suka yi da barayin, don wasu sun iya noma saboda sun yi sulhu da barayin, sun amince musu, sun yi a bisa wata yarjejeniya, duk da akwai zalunci a ciki, akwai danniya a ciki, amma sun amfana, sun cire amfaninsu, sun ba barayin wani abu, sun iya noman, sun yi kaza. Wasu guraren da gwamnatin tana ta za a yi, za a yi, ba a basu sun yi noman ba, kuma ba a yaƙi barayin ba, haka mutane na nan cikin musifa, cikin bala'i. Da haka wanda duk yake da dama, yake da fahimtar, yana kira akan zuwa a yi sulhu, babu wani dalili da wani ɗan duniya ko wani ɗan siyasa zai zo ya zage shi. Kowa ya je ya yi ra'ayinsa kuma ya fahimtarsa. Sannan na daga ciki abin da yasa muke maganar sulhu ɗin nan, ba komai bane face muna son wannan matsalar ta kai ƙarshe. Hatta masu yin ta'addancin nan muna da fahimtar asalinsu da yawansu.
Wallahi tallahi wannan aikin sa su aka yi a ciki, wani dalilai yasa suka shiga a ciki. Yanzu ga kisa da aka zo aka yi kwanan nan, duk ƙasar har yanzu babu wanda ya fito yi magana. An zo an kashe mutane a Plateau, da yake Fulani ne. Hatta waɗannan 'yan Arewa Mu Farka ɗin da duk masu maganganu cewa ana goyon bayan Fulani ko kuma ana kaza, cewa an yi maganar sulhu sai su ce ana goyon bayan Fulani ko kuma ana ɗaure musu. Yanzu gashi nan an zo an ƙona rigagen Fulani, an kashe mutum 100 da wani abu, mutum sama da 300 ma ba a san inda suke ba. An ƙone musu dukiyoyi miliyoyi, amma har yanzu baka ji wata gidan jarida ko yaɗa labarin ba a yi. Me dalili? Saboda Fulani ne a zo a kashe, saboda Fulani ne aka zo a ƙona dukiyoyinsu. Amma ko da yaushe wani zo yake wai in ka zo magana ka ce Fulanin nan 'yan ta'adda ne, su kuma ta'addancin da ake musu daidai ne? Ba daidai ba ne. Mu abin da muke cewa, dole a zo a yi balances. Fulani ba za su zama 'yan ta'adda gabaki ɗaya ba, kamar yadda 'yan sa kai ba za a ce su zama 'yan ta'adda gaba ɗaya ba. Da haka a zo a duba su wane ne ɓata gari daga cikin Fulani, su wane ne ɓata gari daga cikin mutanenmu. Duk wanda yake da ta'addanci ko yake ta'addanci a ko ina yake, wajibi a yi hukunci a kan shi. Amma ba daidai ba ne yanzu waɗannan Fulanin da aka kashe musu mutane 140, wanda ga duniya nan ta gani, wanda yana daga cikin abin da yake asasa rigingimu a ta waɗannan jihohin namu. Waɗannan mutanen da aka kashe Fulani ne. Yanzu don Allah me kake tunani? Waɗannan da ai musu wannan kisar, gwamnati ba ta komai ba, ƙasar ba ta komai ba, me kake tunani waɗannan mutanen ƴaƴansu da su, me kake tunanin su shiga? Wajibi ne a bi musu haƙƙinsu, kuma wajibi ne a ɗau mataki. Da haka mu muna kira ne zuwa ga cewa Fulanin nan 'yan ƙasa ne kamar yadda kowa yake jin sa ɗan ƙasa ne. A yi musu adalci, a tattauna da su, a gano cewa waɗanda suke wannan ta'addancin, me yasa suke wannan ta'addancin, me yasa suka shiga wannan ta'addancin, me za a yi tsakaninsu da jama'a, tsakaninsu da gwamnati, wanda zai haifar da yarjejeniya mai kyau wadda ake sa ran insha Allahu ta'ala wannan abu zai tsaya. Abin da ya kamata kenan. Wanda kuma ya ce shi ma cikin su bai buƙatar sulhu, wannan ta'addancin ya zaɓa, babu laifi gwamnati ta yaƙe shi kuma ta yadda ya dace. Wannan shine kiran da muke yi. Muna roƙon Allahu subhanahu wataala ya kawo mana mafita. Wannan shine takaitaccen sako na daga wannan jiha mai albarka ta Sokoto. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.